Idan mutum ya zo yin sallah, to da shi gangan jikinsa da tufafinsa duka bayan Allah ne. Su risina su zuba a ƙasa su yi wa Allah sujada gaba ɗaya. Idan mutum ya gurfana shi ya duka ya yi sujada, sai nan ya tufafinsa ya tukuɓe, shi kuma bai so ya taɓa ƙasa saboda shi ɗan gaye ne, ko kuma saboda shi zai ɓata masa adonsa, to wannan ya yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ina fata ana fahimtar fiqhun da yake ciki. Sannan gashin kan mutum, wannan hadisin ba dole ba ne ya zama ya shafe mu, saboda gashin namu dama ina yake. To amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gashinsa yana da tsayin da ta yiwu ko a wurin matarka baka taba ganin gashi irin wannan ba. Gashinsa yakan sauka ta yadda har yakan zo ya sauka akan kafaɗarsa, kuma yakan bar shi domin ado ne gare shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa inda zaka ga manzon Allah san ko a mafarki ne ka gan shi da wannan kyan surar tasa, ga gashinsa ya sauka, ga rawani a kansa, ai kai kanka kawai ka san ka ga ƙarshen wato kyau kenan sallallahu alaihi wasallam. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana ni cewa in na zo sujada tunda gashin zai zuba a ƙasa har ƙasa zai taɓa, sai aka ce kar in tattare shi, shi ma in bar shi ya sujada. Ina fata an gane magana. Don haka duk wanda yake da gashi irin wannan to hadisin ya shafe shi. Wanda bai da gashi irin wannan to ba da kai ake yi ba. Ina fata ana fahimta. Sai ce an hana ni kar in riƙa naɗe tufafi na don zan yi sujada, kada kuma in riƙa naɗe in tuƙuƙuye in dunkule gashi na saboda zan yi sujada. An fahimta?